Gwamnatin Najeriya ta yi kira a rage cin gishiri da yawa. Akwai yiwuwar ƙungiyar ASUU ta fara yajin aiki nan kusa. Za ku ji yadda gwamnatin Kano ta fara ƙoƙarin warware matsalar ƙarancin malaman makaranta. Daga ƙetare, Prime Minister Chadi ya yi murabus. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran mu hasa mai yaɗa shirye-shiryensa akan decoder Star Time kan lamba 170. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun nasu tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Gwamnatin Najeriya ta ja hankalin 'yan ƙasa su rage yawan amfani da gishiri a abincinsu na yau da kullum domin kare lafiyarsu, domin kare kai daga kamuwa da cututtukan da ke saurin kisa. Ministan Lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate ne wannan gargaɗin ranar Talata a birnin tarayya Abuja, albarkacin makon takaita cin gishiri. Ministan ya ce amfani da gishiri fiye da kima na da illa ga rayuwa, kuma yana ta'azzara cutar hawan jini wadda ke haddasa bugun zuciya da kuma shanyewar ɓarin jiki. Ya ƙara da cewa shan gishiri fiye da kima a Najeriya babban abu ne da ke taimakawa kaso 10 na mace-macen da ake yi a ƙasar. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyarsa ga gwamnati da al'ummar jihar Kano bisa gobarar da ta yi sanadiyar mutuwar mutanen da aka saka wuta a wani masallaci a Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar, Anjuli Ingirare, ya ce shugaban ƙasar ya yi Allah wadai da aka ƙona masallatan, kuma ya yi umarni jami'an tsaro su tabbatar da gudanar da bincike mai zurfi da hukunta wanda ake tuhuma. Shugaba Tinubu ya jajanta wa iyalan mamatan da kuma dukan waɗanda abin ya shafa. Ya kuma yi addu'ar Allah ya ƙaro sauƙi ga waɗanda ke ci gaba da jinya. Rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano ta yi nasarar kama wasu mutane da suka yi shirin ficewa daga ƙasar nan ba tare da bin ƙa'ida ba. Babban kwamandan na Civil Defense ya bayyana cewa da zarar sun gama bincike, za su damƙa su ga hukumar yaƙi da masu safarar mutane wato NAPTIP. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta ce mai yiwuwa za ta shiga yajin aiki a kowane lokaci daga zuwa yanzu. Wannan na zuwa ne bayan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙi biyan buƙatun ƙungiyar ta ASUU, duk da haƙuri da tunin da ƙungiyar ta yi mata a can baya. Wannan na zuwa ne bayan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙi biyan buƙatun ƙungiyar ta ASUU, duk da ƙoƙarin da tuni da ƙungiyar ta jima tana yi. Shugaban ASUU na jam'iyyar Lagos, Farfesa Adelaja Adekoya, ya tabbatar da cewa yajin aikin malaman ASUU na nan tafe idan gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Adekoya ya bayyana haka ne yayin hira da manema labarai a jihar Lagos a jiya Talata. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun sake yin fatali da tayin naira 54,000 daga gwamnatin tarayya a matsayin mafi ƙarancin albashin da za a biya ma'aikata. Kwamitin duba ƙarin albashi da gwamnatin tarayya ta kafa ne ya sanar da biyan ma'aikata naira 54,000 a tattaunawarsu da ƙungiyoyin na ƙwadago. Hakan ya nuna cewa an samu ƙarin 6,000 kan naira 48,000 da gwamnatin tarayya ta yi tayin biya da farko a zaman ɓangarorin biyu da suka yi a makon da ya gabata. Tun da farko da NLC ta ce tana son gwamnati ta biya naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, la'akari da halin da ake ciki na ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki da karyewar darajar naira a Najeriya. An gudanar da taron bunƙasa ilimi da ɗaukar malamai mata a ƙananan makarantun jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Learning for All Nigeria tare da haɗin gwiwar hukumar ilimi ta jihar Kano, wato SUBEB, domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki da wakilan gwamnatin Kano da nufin warware matsalar ƙarancin malaman makaranta, musamman ma a ƙananan makarantu na ilimi na matakin farko. Taron ya samu halartar manyan mutane daga hukumar ilimi da ƙungiyoyin fararen hula da kuma kafofin yaɗa labarai daban-daban.
Ga abokiyar aikinmu Zubaida Abubakar Ahmad da ci gaban wannan labari.
Dalilin taron shine samar da haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki a harkar ilimi da ƙungiyoyi da 'yan jarida domin wayar da kai kan al'amuran ilimi da ƙalubale da suke fuskanta da kuma batutuwan da suka shafi ƙarancin malaman makarantu a matakin farko. Akwai kuma tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki ta yadda za su haɗa kai don tunkarar ƙalubalen, musamman ta hanyar ƙarfafa ɗaukan ƙarin malamai mata. A wajen taron, ƙungiyoyi da 'yan jarida du sun tattauna irin dabarun da za su yi amfani da su don wayarwa al'umma kai kan halin da ake ciki a ɓangaren ilimi, tare kuma da gabatar da shawarwari daban-daban da gwamnati za ta yi amfani da su wajen gyara harkar ilimi. Shugaban kwamitin gamayyar ƙungiyoyi da 'yan jarida masu rajin kawo ci gaba a harkar ilimi, Nasiru Yusuf Ibrahim, ya ja hankalin jama'ar gari akan taimakawa gwamnati wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar da ilimi ke ciki.
Ilimi ya wuce nauyin mutum ɗaya. Ilimi nauyi ne da ya shafi kowa a unguwanninmu, a garuruwanmu, a ƙananan hukumominmu da jihohinmu. Kowa akwai rawar da zai iya takawa. Ko da ije i sanya idanu ne, ya ga abin da ya kamata ake yi a makarantun na unguwanninmu. Ka je ka duba ka gani malaman akwai malaman, idan babu, wani irin gudunmawa za ku taka a cikin unguwanninmu? Muna da waɗanda suka yi karatun NCE matasa, muna da masu digiri. A unguwanninmu, ƙungiyoyinmu, wace rawa za mu taka mu rinƙa ba wa yaran nan ko kuɗin da za su rinƙa sawa a aljihunsu ne suna shiga makarantun nan suna taimakawa, suna rage mana raɗaɗin ko wahalar da ake fama da ita ƙarancin rashin malamai wadatattu. Sannan a wuraren da ake da buƙatar a sama wa malaman wajen kwana, yankunan karkara, a garuruwanmu, mu wace rawa za mu taka? Ko da gwamnati bata samar da gidaje ba, mu samar da gidajen da in an kawo malami zai iya zama a gidajen ya zauna. Sannan wani irin kuma yunƙuri za mu haɗa kai da shugabannin ƙananan hukumominmu, su ma ganin cewa sun ba da gudunmawa don ganin cewa an ɗauki malamai in yanki a yankunan karkara waɗanda za su koyar a cikin makarantunmu. Wannan kuwa akwai rawar da zai taka, kuma idan aka yi haka muna ganin cewa za a gudu tare a tsira tare.
Darakta mai kula da tsare-tsare da bin diddigin makarantun Kur'ani da na Islamiyya a jihar Kano, Muhammad Hassan, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan harkar ilimin.
A wayannan shawarwari da aka yi na gamin gwiwa da aka zagaye teburi aka gudanar tsakanin masu zaman kansu da 'yan jarida da 'yan mutanen gwamnati, ai mafita ake nema. Kuma an tara wanda suke da ruwa da tsaki da insha Allah gwamnati duk abin da aka ɗauka aka kawo ta mu muka je muka gabatarwa da gwamnati, za a aiwatar da shi. Ina tabbatar miki duk wani matakai da ake tunda an yi doka ta ɗaukar ma'aikatan, to za a bi ta, za a aiki da shi. Akwai kuma tsari na aiwatar da wannan dokar wanda gwamna ma ya sa mata hannu. Da haka cewar wani ya taka ko ya kauce wa wancan tsari, to akwai abin da zai ka iya jawo wa mutum horo ma in ta kama, domin me ga doka nan ta ce a yi kaza, kada a yi kaza wajen ɗaukar ma'aikatan nan. To don haka mu a gwamnatance ina tabbatar muke akwai kyakkyawan shirin da a shirye muke da a implementation level, ma'ana wajen gabatar da ayyukan nan, a bi su sau da ƙafa wajen ƙa'idoji da ake bi wajen ɗaukar ma'aikata, musamman a ɗauki ma'aikatan da suka dace, ƙwararru kuma wanda suke da sha'awar aikin.
To wasu al'umma suna ganin cewa a wurin ɗaukan ma'aikatan nan kamar ana samun matsala, kaga ɗan siyasa ya kawo wani nashi wanda kuma a cikin jerin dokokin da kuke da shi, shi bai kai wannan matsayin ba, amma kuma sai kaga an bashi wannan aikin. Wani irin tsari kuka za ku me za ka ce game da haka?
Wannan harkar siyasa shi ne abin da ya kawo al'umma gaba ɗaya gwamnati a tsarin siyasa. To ita siyasa ba tana nufin lalatawa ba. To sai muka yi sa'a shi shugaban gwamnati ya fito ya yi magana a cikin kafafen yaɗa labarai naku cewa bai yadda da a saka siyasa a ɗaukar ma'aikata ba. Ina ga kai kuma na mai bayansa ko ƙarami, ai mu da muke biyayya, umarni aka ba mu ma. Wanda wannan karan mun samu dama da abin da muke so, ba za a taka wannan ka'ida ba kuma ba za a shigar da siyasa ba. Duba da inda mai girma gwamna ya faɗa.
Ita ma Hajiya Ladidi Sani Fagge, tsohuwar ma'aikaciyar hukumar ilimi ta jihar Kano, ta faɗi dalilin shirya wannan taron.
So dalilin makasudin wannan taro shine aka ɗauki ɗaya daga ciki ginshiƙin koyo da koyarwa, wato shine harkar da ta shafi Malami, ɗaukan malami aiki da kuma tura su inda za su je su koyar, ma'ana makarantu wanda suka cutting across cikin Kano da kuma karkara. To shine aka ɗauki wannan makasudin taro, sai aka ga cewa abin da yake mafi muhimmi shine a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Shi yasa za ka ga cewa a taron akwai wakilan gwamnati a ciki wanda su ne suke uwa ba da mama. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke harka ta ilimi. Sannan kuma muhimmi akwai ku 'yan jarida, wanda gaskiya ku ne ginshiƙi wurin tallafawa gwamnati da tallafawa ƙungiyoyi a yaɗa, a faɗakar da mutane, a sanar da su halin da ilimin nan yake ciki kuma da yadda za a yi kowa ya shigo ciki a tabbatar cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe an ceto ilimin nan daga durƙushewa gabaki ɗaya.
Ƙarshen rahotonmu kenan, Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa mai yaɗa shirye-shiryen sa kan decoder StarTimes kan lamba 170. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, Twitter, TikTok duk @MuhasaTVR. Ko kuma ku kalli shirye-shiryen mu kai tsaye a YouTube channel ɗinmu @MuhasaTVR. Labaran za su ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Wani yaro mai shekara 2 na daga cikin mutum 12 da rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro a Najeriya ta ceto daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Kwara a ranar Litinin. Masu garkuwa da mutanen da suka yi awon gaba da wasu mata 'yan kasuwa 11 da suka je kasuwar Oke Ode da ke ƙaramar hukumar Olefodun a jihar Kwara a ranar Larabar da ta gabata, tare da yin garkuwa da wasu da ke kusa da gadar Oyi da ƙauyen Oro Oliyanka. 'Yan kasuwar dai, a cewar majiyoyi, sun fito ne daga Ufa da Yoru a jihar Kwara da kuma Ekeron a jihar Osun. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kwara, Ejiri Adeyemitan, a ranar Talata ya ce jami'an tsaro sun ceto mutum 12, ciki har da wani yaro ɗan shekara 2. Daga ƙetare kuma, Firayim Ministan Chadi Success Masra ya miƙa takardar murabus bayan da aka tabbatar da nasarar sabon zaɓen shugaban ƙasar Mahamat Idriss Deby a zaɓen da aka yi a ranar 6 ga watan Mayun shekarar da muke ciki. An dai naɗa Masra a matsayin Firayim Minista a gwamnatin riƙon ƙwarya domin kyautatawa masu hamayya da juyin mulkin da aka yi a shekarar 2021. A watan Maris ne dai hukumar zaɓen ƙasar ta amince da takarar Mr. Masra a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasar da zai fafata da Muhammad Deby. To sai dai tun kafin a sanar da sakamakon zaɓen na farko-farko, Masra ya ce shi ne zai lashe zaɓen, inda ya ce an tafka maguɗi. Hukumar zaɓen Chadi ta ce Deby ya lashe zaɓen da kaso 61 na dukkan ƙuri'un da aka kaɗa, saboda shi ne ya yi nasara. Sai dai kuma Masra, wanda ya takara da Deby, ya yarda da abin da hukumar ta bayyana bisa cewa babu wata damar da ta rage masa da ƙin amincewa da sakamakon. A nan kuma, fiye da fasinjoji da ma'aikata 140 da ke cikin jirgin da ya gamu da mummunar gargada a sararin samaniya ne suka sauka a filin jirgin saman Singapore da safiyar yau. Fasinjojin jirgin, wanda ya taso daga London zuwa Singapore, sun ce sun shiga mummunan firgici a lokacin da lamarin ya faru. Wata daga cikin fasinjojin ta ce daga wata mota da mummunan rauni a kanta, yayin da ta ce mutanen jirgin sun yi ta kururuwa sakamakon firgicin da suka shiga. John Kitchen, ɗan asalin Birtaniya mai shekaru 73, ya mutu sakamakon bugun zuciya da ake tunanin ya kamu da shi, yayin da wasu da dama suka kamu da munanan raunuka. Rahotanni na cewa Mr. Kitchen na kan hanyarsa ne ta zuwa Singapore domin ya fara hutun mako shi da matarsa, wadda ita ma take cikin jirgin.
Dubban mutane ne suka taru a kan titunan Tehran, babban birnin Iran, domin halartar jana'izar Shugaba Ebrahim Raisi da 'yan tawagarsa waɗanda suka mutu a sakamakon haɗarin jirgi. A ranar Laraba ne a tsakiyar birnin mutane sun yi cincirindo ɗauke da hotunan Raisi a jikin alluna a kusa da Jami'ar Tehran, inda Ali, shugaban addinin Iran, zai jagoranci sallar jana'izar Raisi da 'yan tawagarsa da suka haɗa da ministan harkokin waje Mohammad Amir Abdollahian. A ranar Lahadi ne jirgin helikwafta da ke ɗauke da Raisi ya yi hatsari a wani yanki mai tsaunuka da hazo da ya dabaibaye arewacin Iran ta kan hanyarsa zuwa Tabriz, bayan halartar ƙaddamar da wata madatsar ruwa ta kan iyakar Azerbaijan. Ƙasar Turkiyya na cikin waɗanda suka taimaka wajen gano jirgin da ya faɗi, kamar yadda tashar talabijin ɗin ƙasar ta bayyana. Ma'aikatar Hajji da Umara ta ƙasar Saudiyya ta samar da wata laima ta musamman wadda za ta baiwa mahajjata kariya daga rana. Sannan za su ajiye ƙananan kayayyakinsu a ciki kuma za su iya yin sallah da ita ba tare da sun riƙe ta ba. Kowacce laima na ɗauke da aljihun da zai bawa alhazai damar ɗaukan abubuwan buƙata na yau da kullum, kamar kwalbar ruwa ko kuma abin sallah, wanda hakan zai sauƙaƙa musu yayin da suke ibada ba sai sun tsaya neman ruwa ba. Ma'aikatar ta ce ta samar da lema ta musamman ne domin inganta jin daɗin mahajjatan. To da haka muka kammala labaran, amma kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Da fari kun ji yadda gwamnatin Najeriya ta ja hankalin 'yan ƙasar da su rage yawan cin gishiri a abincinsu na yau da kullum domin rage kamuwa da cututtuka masu saurin kisa. Kun ji yadda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce mai yiwuwa za ta shiga yajin aiki a kowane lokaci daga zuwa yanzu. Kazalika kun ji yadda aka gudanar da taron bunƙasa ilimi da ɗaukar malamai mata a ƙananan makarantu a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Learning for All Nigerians tare da haɗin gwiwar hukumar ilimi ta jihar Kano. Daga ƙetare, Firayim Ministan Chadi Success Masra ya miƙa takardar murabus bayan da aka tabbatar da nasarar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mahamat Idriss Deby a zaɓen da aka yi ranar 6 ga watan Mayun shekarar da muke ciki. A madadin wanda ya shirya labaran Yasir Adamu da kuma wadda ta tace Hajiya Halima Djimrao, sai ni Umaira Tijjani Abdulkadir da na karanto nake cewa mu huta lafiya.